Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji a rana ta farko da fara zanga-zangar gama gari a Najeriya, wasu matasa a jihar Kano sun yi amfani da damar wajen farwa dukiya al'umma, lamarin da ya sa gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita.
Muna sane da wasu marasa kishin jiha, marasa kishin al'umma. Sakamakon wannan abubuwa da suka taso, mun ba da sanarwar dokar hana fita awa 24.
Can kuma a jihar Kaduna zanga-zangar ce ta kusan rikidewa tarzoma, inda jami'an tsaro suka cafke ɓata gari ɗauke da muggan makamai.
Mun samu kamar mutum 24, da cikin su akwai wanda muka samu da harsashi na AK-47, akwai wanda muka samu da maka da wukake, akwai wanda muka samu da irin manyan almakashin nan wa'inda in ka saka wa mutum zai fito yan hanji.
Amma a kudu maso gabashin Najeriya kuwa jihohi biyu ne kaɗai suka gudanar da wannan zanga-zangar.
Garin Asaba lafiya kalau, ba zanga-zanga komai. Yanzu aka mai na cikin kasuwa ba matsala. Tabbas an buɗe kasuwanni ko tun daga jiya makiyama na kira za mu yake a buɗe kasuwa, sannan kuma an buɗe kasuwanni ko ina cikin gari lafiya kalau, ba matsala komai, ko yana harkokinsa.
Za mu je jihohin Nasarawa da Neja da Filato da kuma Benue domin jin halin da ake ciki. Ta amma kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. A Najeriya akalla mutane uku ne suka mutu a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa a jihar Kano. Yawancin masu zanga-zangar kuma sun jikkata inda aka garzaya da su asibiti. Ganau dai sun ce jami'an tsaro sun yi amfani da harsasan gaske domin tarwatsa masu boran. Sai dai kuma kawo yanzu gwamnati bata ce uffan kan wannan ba. An dai gudanar da zanga-zangar a manyan biranen ƙasar, wadda matasan Najeriya suka shirya bayan ganin yadda matasan ƙasar Kenya suka yi.
Eh to, a zanga-zanga ya gudana a nan jihar Nasarawa, a ko da yake a wasu wato wuraren an samu ruwan sama, ba a samu fitowar jama'a sosai ba.
A Abuja babban birnin ƙasar kuwa 'yan sanda ne suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin fatattakar masu zanga-zangar. Mr. Biden ya ce 'yan ƙasar Jamus da sauran fursunonin siyasar Rasha da dama na cikin waɗanda aka saka a wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma ta musayar fursunoni. Daga cikinsu dai akwai wani mai leƙen asiri da aka fi sani da Vadim Krasikov, wanda aka yanke hukunci a Jamus saboda kisan da yi wa tsohon ɗan tawayen Chechnya wani a wajen wani wajen shaƙatawa a Berlin. Editan mujallar Wall Street wato Paul Buchheit, wanda ma'aikacinsa ke cikin waɗanda aka sako, ya yi ƙarin bayani.
We became aware a few weeks back that there was momentum to get this done. It's obviously been 16 months and we certainly
Ya ce mun samu bayanin halin da ake ciki makonni 3 da suka gabata, watanni 16 kenan fa da ake tsare da su. Muna da sauran jama'a, wato mu da sauran jama'a na ta ƙoƙarin ganin an sako su. Wasu rahotanni daga Rasha da Turkiyya dai sun ce akwai wasu yara 'yan ƙasar Rasha biyu da su ma aka yi musayar tasu. Jami'an agaji a birnin Gaza sun ce an kashe akalla mutane 10 a wani hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wata makaranta inda Falasɗinawa suka taru suka rasa matsugunansu ke neman fakewa. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne kan wani kwamandan Hamas da kuma mayaƙan ƙungiyar da ke amfani da wajen domin ɓuya. Rundunar ta ce kuma ta ɗauki matakai sosai domin ganin cewa harin bai cutar da fararen hula ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan Shari'a na Bangladesh ya kare matakin dakatar da jam'iyyar Jama'atul Islami da masu tsatsauran ra'ayi da kuma ɗaliban da ke goyon bayan jam'iyyar daga shiga duk wasu harkokin siyasar ƙasar. Da yake magana da BBC, Anisul Haq ya ɗora wa magoya bayan jam'iyyar alhakin tayar da tarzoma a zanga-zangar da aka yi a kwanan nan a ƙasar akan rabon guraben aikin gwamnati. An dai kashe akalla mutane fiye da 200 a zanga-zangar wadda aka yi ta a watan da ya gabata, da yawancinsu kuma 'yan sanda ne suka harbe su. Wato jam'iyyar ta Jama'atul Islami ta musanta hannunta a batun tayar da tarzomar. Tun da farko dai shugaban jam'iyyar ya bayyana dakatar da jam'iyyar tasu a matsayin abin da ya saba wa doka da kuma kundin tsarin mulki. A shekarar 2013 ma dai an haramta jam'iyyar shiga zaɓukan da aka yi bayan da wata kotu ta yanke hukuncin cewa jam'iyyar ta saba da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin Bangladesh.
Mahukunta a China sun ce mutane 30 sun rasa rayukansu, wasu kuma 35 sun ɓace a tsakiyar lardin Hunan bayan da wata guguwa mai ƙarfin gaske ta afka yankin a makon da ya gabata. Kafar talabijin ɗin ƙasar ta ce dukkan mutanen da lamarin ya ritsa da su suna zaune ne a birnin Xi'an. Guguwar kuma ta shafi mutane 90,000. Guguwar da ita ce wadda aka yi mafi ƙarfi a ƙasar tun da aka wato tun a cikin wannan shekarar. Mahukuntan Koriya ta Kudu kuma su ma sun ce sun yi amanna mutane da dama sun rasa ransu sakamakon ambaliyar ruwa da aka yi a arewacin ƙasar. Pyongyang dai bata tabbatar ba, amma kuma wasu hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna yadda yankin da ke iyaka da China ruwa ya shafe shi baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni, kuma za mu faro daga jihar Kano, inda gwamnatin Kano ta kakaba dokar hana fita bayan zanga-zangar nuna tsadar rayuwa ta rikide zuwa tarzoma. Masu zanga-zangar dai sun fara ne cikin tsari, amma daga baya ta koma hatsaniya, inda wasu suka riƙa kona tayoyi da balle kantunan mutane. A jihar Jigawa ma dai zanga-zangar ta haifar da rikici, inda rahotanni ke cewa an balle shagunan sayar da taki da wasu cibiyoyin gwamnati. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana wa manema labarai cewa bayan ganawa da suka yi da jami'an tsaro, sun cimma matsayin saka takunkumin hana fita na awa 24 don daƙile hatsaniya da fashe-fashen da wasu matasa ke yi.
Muna sane da wasu marasa kishin jiha, marasa kishin al'umma, wanda don kwanaki 2 da suka wuce muke samun labari suna shigo da makamai suna tarawa a gidajensu da wasu ofishoshinsu, kuma jami'an tsaro sun sanar da ni kawo su aka yi mota mota. Sakamakon wannan abubuwa da suka taso, mun ba da sanarwar dokar hana fita awa 24.
Bayan wannan sanarwa dai kura ta lafa, inda masu zanga-zangar suka janye daga wuraren da suka ja tunga. Jami'an tsaro sun yi ta harbe-harbe, al'amarin da ya sanadin mutuwar da dama, wasu kuma suka jikkata. Cikin masu zanga-zangar a Kano na ga yadda wasu suka balle wani babban sito da ke kusa da gidan gwamnatin Kano, inda aka riƙa kwasar kaya irin su man girki da shinkafa da fulawa da taliya da sauran kayayyaki. A wasu wuraren ma an fasa ƙananan shaguna tare da fafasa allunan talla da ke gefen hanya da kuma ƙarafunan kan titi. Kazalika matasan sun aukawa katafaren ginin nan na Digital Industrial Park da ke cikin sakatariyar Audu Bako, inda suka wawashe abubuwan da ke ciki. Jami'an tsaro sun harba hayaƙi mai sa hawaye tare da tarwatsa masu zanga-zangar, kuma wasu bayanai na cewa an kama da dama. Wannan matashi na cikin masu zanga-zangar, amma ya musanta cewa ɓangaren su ba su yi fashe-fashen ba.
Mun taho alhamdulillah tun daga can, kuma mun wuce haɗarurruka da dama da muka samari wanda ba san kansu ba, ko kuma mai zargin da aka ce an ɗauka haya don ɓata wannan tafiya ta zanga-zanga ta neman yanci, suna ta rigingimu akan hanya.
Amma ana cewa a cikin ku ne wasu suke fashe-fashe.
Gaskiya wannan magana banza ce, wannan sharri ne. Mu ga ma'aika ganmu, kuma ga kana kallon mu da ƴaƴanmu da matanmu da ƙannanmu da yamma muka fito, da mun fito ne da mu ba da rayuwarmu. Da haka shinkafa ko makaroni ko mai ba zai sa mu koma gida ba yanci ba. Mun zo da kuma da mu ga gwamnan Kano koken mu, ya ji kuma ya je isar da shi wajen shugaban ƙasa.
Tuni ɓangaren wannan matashin suka miƙa wa gwamnan buƙatunsu, inda kuma ya musu alƙawarin kai takardun wurin shugaban ƙasa. Rahotanni na cewa har a cikin wasu unguwanni matasa riƙe da miyagun makamai su riƙa tare mutane suna karɓe musu wayoyi da babura. A jihar Jigawa ma mai maƙwabtaka, a garuruwa kamar Dutse da Haɗeja da Birnin Kudu, zanga-zangar ta zama tarzoma, inda bayanai ke cewa an fasa wasu manyan sito-sito inda aka kwashe taki da wasu kayayyaki. Wannan mutumin ƙaramar hukumar Birnin Kudu ne.
'Yan zanga-zanga sun fito sun tare tituna, sun kewaye gari, sun yi iya abin da za su yi. Da ƙarshe suka ƙarasa ston adana taki gwamnati ke da niyyar sayarwa da manoma taki, aka balle, aka ɗebe, aka yi awon gaba da shi. Duk da jami'an tsaro sun iya bakin ƙoƙarin su, amma Allah bai ba su ikon hanawa ba. Daga nan kuma ba su tsaya nan ba, su ƙarasa makarantar koyon sana'a ta gwamnatin jiha, inda nan ma mutane suka cincirin maza da mata suka je suna kwashe dukkan abin da yake ciki, inda zaka ji mutane suna cewa a zo a ɗebi kayan talakawa, a zo a ɗebi kayan talaka, dama kayan su ne aka hana su.
Ga alama wannan zanga-zanga ta tsayar da al'amura cik a jihohin Najeriya, inda garuruwa irin Kano, cibiyar kasuwancin Arewa, ba a yi hada-hada ba. Manyan kantuna da wuraren kasuwanci an jibge jami'an tsaro kamar sojoji da 'yan sanda da civil defense da kuma 'yan sa kai, tare da saka jami'an tsaro a manyan hanyoyin da ke danganawa zuwa manyan kasuwannin jihar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da wata sanarwa a daren nan inda ta ce sun kama kusan mutane 269 waɗanda take zargin su da fasa shaguna da wawasan dukiyar al'umma yayin wannan zanga-zanga. To sai dai kuma a jihar Kaduna zanga-zangar ta kusa rikidewa zuwa tarzoma sakamakon artabin da aka yi tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar. Rundunar 'yan sanda a jihar dai ta ce an jikata wasu jami'anta kuma ta kame mutane 24 waɗanda ake zargin su da kone-kone, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Yusuf Tijjani ya aiko mana daga Kadunar.
Irin yadda aka riƙa artabu tsakanin jami'an tsaro da wasu ɗaruruwan masu zanga-zanga a jihar Kaduna kenan, yayin da masu zanga-zangar ke kona tayoyi kusa da shataletalen da ke gidan gwamnatin jihar Kaduna.
Mun zo zanga-zanga cikin lumana, ya kasance gashi sun kawo mutane a wannan lamarin. Kanina ma sun harbe shi a kafa. Ai wannan abin ya ma ƙara ƙarfafa mana gwiwa ne. Muna tsaye, muna tsaye sai an samu sauyi. Ba gudu ba ja da baya. Muna na.
Rahotanni dai sun ce an jikkata wasu da dama, kuma rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce ta kame mutane 24 da ake zargin su da ƙoƙarin lalata kayayyakin gwamnati, kamar yadda mai magana da yawun rundunar ASP Mansur Hassan ya shaida min.
Su wa'innan ɓata gari suka zo da sunan cewa za su yi zanga-zanga, suka yunkurin shiga government house, gidan gwamnati. Wannan mutane ne suka taso da yawa.
To akwai asarar rai misali ko jikata?
Eh to, gaskiyar magana akwai 'yan sandanmu da aka ji rauni, wanda a ɗaya daga cikin su ma a yanzu maganan nan da nake maka ina asibiti yana kwance yanzu haka, kuma abu bisa ga alamu da muke gani bindiga ma ce aka harbe shi da ita irin ta baushe. Tunda a cikin mutanen da muka kama na suspect mun samu kamar mutum 24, da cikin su akwai wanda muka samu da harsashi na AK-47, akwai wanda muka samu da maka da wukake, akwai wanda muka samu da irin manyan almakashin nan wa'inda in ka saka wa mutum zai fito yan hanji. So da irin wa'annan abubuwan duk mun same su, sun yi kone-kone, sun lalata motocinmu. Babban APC da muke da ita, wato Armor Personnel Carrier, da kowa yana ji da irin wannan mota, sun faffasa ta, sun je sun ƙone babban ofishi na Castelia, sun kwashe kayan da ke ciki, sun katifa sun shiga sun faffasa, sun kwashe kayan da ke ciki, sun je shagunan mutane. So wannan ya sanya ba za mu taɓa barin wannan abu.
A wasu sassa na jihar Kaduna ma masu zanga-zanga maza da mata har da magidanta sun yi ta bayyana fushinsu ne akan halin da suka shiga na matsin rayuwa.
Sunana Hajiya Delu mai kosai, da shekara ta na kai 60 ina kosai. To bana kau ban samu yin kosai ba, babu. Sai bashi nike tara ma 'ya'yanmu, ba mu da abincin da za mu ci. Yunwa ta ishe mu. Ka ganta wannan 50 da ita na kwana, ina da mutum shekara 4 baya da lahiya. Mu abinci muke so, ai ba kuɗi ba. A samu tsaro, ai mamu adalci.
Baya ga garin Kaduna, rahotanni sun ce haka lamarin ma ya kasance a birnin Zaria, inda ɗaruruwan masu zanga-zanga suka yi dandazo a fadar mai martaba sarkin na Zazzau. Kuma daga bisani sarkin na Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli, ya yi jawabi ga masu zanga-zangar.
Na farko, an ji duk irin bukatun da mutane suke da shi. Sannan na biyu, batun maganan zaman lafiya shine number one. Ku tsaya ku yi abin da ya dace. Na biyu shine a tabbatar da ya ce an bi doka da oda. To shi yasa muke magana da ku, abin nan da duk yake damun ku yana damun mu, yana damun mu duk wanda yake zaune a cikin garin nan da wurare. Muna fatan kun fahimce mu. To saboda haka, amma ɗaukan doka a hannu irin baya kawo nasara da alherin abin da ke.
Mai martaba Sarkin Zazzau kenan, Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli, a cikin rahoton Yusuf Tijjani. To a yankin kudu maso kudancin Najeriya ma dai an ce an gudanar da zanga-zanga ta tsadar rayuwa a jihohi biyu kawai, amma kuma ba a gudanar da ita sauran jihohin shiyar ba. Haka ma ba a gudanar da ita a ilahirin shiyar kudu maso gabashin ƙasar ba. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai daga shiyar kudu maso kudancin Najeriya sun ce an gudanar da zanga-zangar ta tsadar rayuwa a jihar Edo da jihar Rivers. Alhaji Adamu Kwanar Auyo, wani mazaunin Fatakwal, babban birnin jihar ta Rivers, ya yi ƙarin haske kan yadda zanga-zangar ta kasance a birnin tun daga misalin ƙarfe 9 na safe.
Mutane sun fito da yawa, ko ma dan ana ruwa, amma mutane sun fito. Sun je gidan gwamna suka gabatar abin da yake damun su.
To ya hakan ya shafi harkokin kasuwanci da sauran al'amuran yau da kullum?
A kasuwanci ya shafa, motoci ba sa yawo, har shaguna ba buɗe ba. Ko aka gani shari'a kafa suna yawo, sai dai masu mota ɗaya suna yawo da motocinsu, amma ba wani motar haya. Komai ya tsaya cak. Duk kasuwa ba wani kasuwa da aka buɗe, kowa yana tsoron irin abin da ya faru na baya ko zai iya shafa, amma a cikin ikon Allah ba abin da ya faru.
Sai dai zanga-zangar bata wakana a sauran jihohin shiyar ta kudu maso kudancin Najeriya ba, irin su Akwa Ibom da Cross River da kuma jihar Delta. Alhaji Jibrin Kyari, wani mazaunin garin Asaba, babban birnin jihar ta Delta, ya bayyana yadda garin ya kasance.
Garin Asaba lafiya kalau, ba zanga-zanga komai, yanzu aka mai na cikin kasuwa ba matsala.
To, kana nufin an buɗe kasuwanni?
Tabbas an buɗe kasuwanni ko tun daga jiya makiyama na kira za mu yake a buɗe kasuwa, sannan kuma an buɗe kasuwanni ko ina cikin gari, lafiya kalau, ba matsala komai, ko yana harkokinsa. Ba matsala komai, lafiya kalau muke. A da rana yana hada-hada, ana harkoki, ba matsala komai, lafiya kalau.
Haka abin ya kasance a ɗaukacin yankin kudu maso gabashin Najeriya, kuma Abubakar Bala Mustapha, wani mazaunin Enugu, babban birnin jihar Enugu, ya yi ƙarin bayani.
Gaskiya ba iya zanga-zanga a Enugu State ba, lafiya kalau wallahi, muna zaune lafiya kalau a Enugu.
Saboda me ba su yi zanga-zanga ba?
Sabida sun yi biyayya ma manyan nasu ne, ba su yi zanga-zangan ba. Manyan nasu sun ja musu kunne akan kar su yi, in suka yi ma abun ba riba. Game da haka kare ya zo ma musu na rasan rayuka da sauransu dai, hakan nan su suka janye akan yin zanga-zanga.
To, ya gudana harkokin yau da kullum?
A gudana harkokin yau da kullum dai kan gaskiya dai shiru ne gaskiya. Mun fita kasuwa ma gaskiya kawai dai wuni ne muke muna zaune gaskiya. Gaskiya masu siya dai gaskiya babu.
Jama'a ba su fito ba?
Jama'a ba su fito ba gaskiya.
To, ya yanayin gari kuma?
A gari dai lafiya kalau, amma gari dai gaskiya shiru ne garin. Lahadi ma ya fi shi jama'a. Akwai dai wa'anda ma tun a jiya da yamma ma sun je kauyuka akan tsoron irin karko fitar da zanga-zangan dai, hakan dai kawai suka je kauyukan su wa'ansu mutane.
Haka dai batun zanga-zangar ya kasance a waɗannan shiyoyi na kudu maso kudu da kudu maso gabashin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Abujar Najeriya, Kamaru da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ci gaba a cikin shirin, zamu sake koma kan batun zanga-zangar ta Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Rasha kan batun musayar fursunoni, inda shugaba Joe Biden na Amurka ya jinjina wa matakin diflomasiya mafi girma da aka yi na musayar fursunoni, wanda ba a taɓa yi ba tun bayan ƙarshen yaƙin duniya. Da yake jawabi a fadar White House tare da iyalan Amurkawa fursunonin da aka saka, Mr. Biden ɗin ya gode wa ƙasashen da suka taka rawa wajen cimma wannan musayar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana cewa mummunar ukuba ta kawo ƙarshe ga 'yan jaridar Amurka Evan Gershkovich da Alsu Kurmasheva da tsohon jami'in sojin ruwa Paul Whelan da kuma mai riƙe da katin izinin zama a Amurka Vladimir Kara-Murza. Ya kuma ƙara da cewa suna kan hanyarsu ta dawowa Amurka, kuma iyalansu tuni suka yi magana da su ta wayar tarho. Musayar fursunonin, wacce ƙasar Turkiyya ta yi shiga tsakani, ta shaida yadda aka yi musayar mutane 26 a birnin Ankara. Yayin da yake magana daga fadar White House, shugaba Biden ya ce akwai farin ciki na yin lale marhabin da fursunonin zuwa gida Amurka.
Well, good afternoon, and this is a very good afternoon.
Ya ce, "Barkanku da rana, kuma wannan lokaci ne mai matuƙar kyau. Barka da rana. A yau za a dawo da Paul Whelan da Evan Gershkovich da Alsu Kurmasheva da Vladimir Kara-Murza gida. Amurkawa uku da kuma ɗaya mai riƙe da katin izinin zama a Amurka. Duka hudun an tsare su ba bisa ƙa'ida ba a Rasha. Paul kusan shekaru 6, Vladimir tun a shekarar 2022, Evan tun a watan Maris ɗin shekarar 2023, kana Alsu tun a watan Oktoba shekarar 2023.
And Alsu since October of 2023.
Shugaba Biden ya kuma ce wannan musaya ba tana nufin dangantakar da ta yi tsami tsakanin Amurka da Rasha za ta sauya ba. A halin da ake ciki, ƙasar Turkiyya ta ce mutane 26 aka yi musayar su a gagarumin shirin musayar fursunoni tsakanin Rasha da ƙasar Belarus ta gefe guda, kana Amurka da Jamus da sauran ƙasashen Turai uku ta wani gefen. Ta kuma ce musayar ta shaida yadda jiragen sama bakwai suka hallara a Ankara, babban birnin ƙasar ta Turkiyya.
A A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka sake komawa Najeriya kuwa, bari na mu je birnin Legas inda wakilinmu Umar Shehu Elleman ya aiko mana da ƙarin bayani kan yadda zanga-zanga ta kasance a yau.
A lokacin da zanga-zangar da matasan suka shirya a yau ta fara kankama, ƙofar shiga da ficen motoci ta Lekki, wanda dama ta yi fice tun a lokacin zanga-zangar EndSARS a shekarar ta 2020, inda matasan suka yi zargin kisan masu zanga-zanga shekaru 4 baya, sai kuma 'yan sandan a yau suka yi sauri suka tarwatsa masu zanga-zangar kan tsadar rayuwa da hayaƙi mai saƙwalla.
See tear gas. Imagine, imagine, see tear gas. Imagine.
To sai dai kuma sun ci gaba da ƙoƙarin ƙalubalantar jami'an a ƙoƙarin su na nuna musu cewa dole ne fa sai shugaba Bola Tinubu ya dawo da tallafin man fetur da kuma sauyin manufofinsa da suka ce ba su samu karɓuwa ga talakawa ba.
Saboda komi ya ɓaci, idan ka je wurin sayan abu yau, gobe za ka je ka iske ya ƙara kuɗi. Duk abubuwa ne wayanda ya zama da sai dai a hankali.
Amma kana ganin wani zanga-zanga za ta sa gwamnati ta sauya matsayinta?
Eh, dole gwamnati ta sauya, saboda idan ba ta sauya ba, gobe aka ce za a shiga, hasara ce gare ta. Ta rana guda ma bale sati ɗaya. Kamar yanzu da aka yi ta haka a ƙare lahiya, alhamdulillah.
Kuncin rayuwa kamar na abinci da mutane, kowa mutane sun mutuwa a banza. Alhamdulillah, zanga-zanga an ga alamar mai kyau.
A babban filin 'yanci na Freedom Park na Gani Fawehinmi da ke a Ojota kuwa, matasan sun ci gaba da jawabai da bibiyar waƙoƙin shahararrun mawaƙan nan kamar marigayi Fela Anikulapo Kuti da Idris Abdulkarim da dai sauransu, inda suka nuna cikin waƙar Abdulkarim da yake cewa Najeriya ta zama ƙasar jaga-jaga da komai na harkokinta babu fasali. Kusan dai duk waɗanda suka halarci zanga-zangar a Ojota na neman a sama musu mafita kan tsadar rayuwa, kamar dai yadda wannan malami ya nuna.
God has blessed this country. What we just need is good leadership.
Allah ya albarkaci ƙasar nan. Abin da muke buƙata shine shugabanci na gari. A lokacin da ya hau karagar mulki a watan Mayun bara, ya yi alkawarin samar da ingantacciyar rayuwa ga talakawan ƙasar. Amma har yanzu abubuwa ba su yi sauƙi ba, sai ma ƙara taɓarɓarewa da suke a kowace rana. Yunwa da rashin zaman lafiya ya addabi ƙasar. Tsawon watanni 14 da janye tallafin man fetur ɗin, ina ribar da aka samu?
Freedom Park, Ojota, we're coming out tomorrow. Let's fight for our right.
A yanzu dai matasan sun bayyana cewa a gobe da misalin ƙarfe 7 na safe za su sake haɗuwa a babban dandalin 'yanci na Gani Fawehinmi. Daga ƙarshe sun nemi a dawo da taken Najeriya da rera waƙar Arise O Compatriots da kowa ya santa, da suka bayyana da cewa rashin iya rera sabuwar waƙar ta ƙasa na ci gaba da jefa al'ummar ƙasar zama abin dariya a duniya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yayin da zanga-zangar tsadar rayuwar ta nemi rikidewa tarzoma a wasu gwamnatocin Najeriya sun ɗauki matakin saka dokar hana fita. An dai samu rahotannin tashin hankali da kone-kone a mafi yawan wuraren da zanga-zangar ta gudana. Jihohin Nasarawa da Neja da Plateau da kuma Benue na daga cikin wuraren da aka gudanar da wannan zanga-zangar. Ga kuma Zubairu Ahmad da ƙarin bayani.
Zanga-zangar da ta wakana a faɗin Najeriya a yau ta tasiri a galibin jihohin Arewa ta Tsakiya da suka hada da Niger da Benue da Nasarawa da Plateau da sauransu. A Benue ba ta yi tasiri ba, sai dai Malam Usman Abdullahi ya ce halin matsin rayuwa ne ya sa jama'a bin sahun masu zanga-zangar kuma somin taɓi ne.
A wallahi duk an fito ya labai, ba wani ƙarya a ciki. Duk Najeriya mun fito zanga-zanga saboda tsabagen wahalan da aka shiga, takurar rayuwa. Yunwa ne ya labai, ba komai ba, yunwa ne a ƙasa. To wani yankin mu daga sun fito yau, amma wani yanki a cikin mu ba mu fita ba.
A jihar Nasarawa ma mutane da dama ne suka shiga jerin masu zanga-zangar wadda aka gudanar da ita a cikin salama, in ji Malam Isa Karai.
Eh to, a zanga-zanga ya gudana a nan jihar Nasarawa, a ko da yake a wasu wato wuraren an samu ruwan sama, ba a samu fitowar jama'a sosai ba. Amma kamar a nan karamar hukumar Keffi an samu fitowar mutane kwarai-kwarai da gaske, mutane da dama sun fito wanda ma ba a yi tunanin za su fito ba, maza da mata, kuma an gudanar da zanga-zangar Da kone-konen tayoyi haka, inda aka kashe wato hanyar da zai kai ka birnin tarayya Abuja da kuma wanda za ka je ta Lafiya, fadan gwamnatin jihar Nasarawa.
Baya ga haka, jihar Filato tamkar Nasarawa ma an yi zanga-zangar ba tare da tashin hankali ba, kamar yadda Nazifi Abdullahi ya shaida BBC.
Alhamdulillah, an samu fitowar jama'a sosai. A jihar Plateau jiha ce wacce take a jiha mai sarƙaƙiya, wanda kusan musulmai da kristan ne a jihar. Hakan ma yasa ake tunanin cewa zanga-zanga a jihar Plateau ya zama wani irin zanga-zanga ba kamar na ko'ina ba.
Sai jihar Niger, inda can ma zanga-zangar ta gudana kuma har ta yi muni, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane da asarar dukiya, a cewar Yusuf Suleiman.
Ana yin ta zanga-zanga ce ta lumana, babu tashi hankali, babu hayaniya, babu komai. Daga baya ne jami'an tsaro suka fara harbin mutane da barkonun tsohuwa wanda ake ce ma gas. Kuma samarin nan babu wani makami a hannu za a ce ko sun zo da makamai ne domin su farma jami'an tsaro da faɗa. Idan sun harbo barkonun tsohuwan za su ɗauka su maida musu da kayan su. A nan suka kashe mutane guda uku, instantly mutane uku sun mutu. Abubuwa sun yi tsada, babu sauƙi, talaka baya samun wani sauƙi daga gwamnati da zai samu a tallafa mishi a rayuwa.
Wannan zanga-zanga da aka yi wa take ta kawo ƙarshen mulkin da ya jefa jama'a cikin wahala ita ce ta farko da ta samu haɗin kai 'yan ƙasa, duk da kiraye-kirayen da gwamnati da sarakunan gargajiya da malamai suka yi na ƙauracewa gudanar da ita. Masu jerin gwanon sun ayyana ranakun 1 zuwa 10 ga wannan wata na Agusta da za a shafe ana gudanar da ita, muddin gwamnatin Najeriya bata aiwatar da wasu muhimman buƙatu nasu ba da suka haɗa da dawo da tallafin mai da samar da tsaro da buɗe iyakar ƙasa da farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar, wato naira, da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To filinmu na ra'ayi riga na wannan makon wanda za mu gabatar muku a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, za mu tattauna ne akan batun na zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Da fatan za ku kasance da mu kuma ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba ta adireshin mu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da Instagram da kuma X. Yanzu bari mu je ƙasar Bangladesh, inda 'yan sanda a can ɗin suka saki shugabannin ɗalibai shida da ake tsare da su waɗanda suka jagoranci mummunar zanga-zangar adawa da matakin gwamnati na baiwa kashi 30 cikin 100 na ayyukan gwamnatin ga iyalan waɗanda suka yi fafutukar karɓar wa ƙasar 'yanci. Mutane da dama ne dai suka mutu, wasu suka jikkata a lokacin zanga-zangar. A makon da ya gabata ne kuma aka kama shugabannin ɗaliban, inda 'yan sanda suka yi ikirarin sun tsare su ne domin tsaron lafiyarsu. Ga Bilkisu Babangida ta sake dawowa da wannan rahoton.
Sako shugabannin ɗaliban na zuwa ne bayan da ƙwararru a fannin shari'a da dama suka ce tsare sun bai kamata ba, ya keta doka. Rahotannin kafafen yada labaran ƙasar sun ce gwamnatin Firaminista Sheikh Hasina ta tsare mutane 10,000 a yayin gudanar da zanga-zanga a cikin makonnin da suka gabata. A halin da ake ciki, an ci gaba da gudanar da wasu zanga-zangar a birane a faɗin ƙasar ta Bangladesh a cikin wannan makon. Sashen Bengali na BBC ya tabbatar da cewa mutane akalla 108,000 ne aka kashe a lokacin tashin hankalin da akasari 'yan sanda ne suka harbe su. Gwamnati ta naɗa wani kwamitin da zai gudanar da bincike game da tashin hankalin. Yanzu haka mahukunta sun rage yawan gurabe a ma'aikatan gwamnati bayan wani sakamakon hukuncin kotu.
A gaida Bilkisu Babangida.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai, kusan dai a iya cewa yawanci labaran sun shafi zanga-zangar lumana ne da ake yi a Najeriya da ta rikide zuwa tarzoma a wasu jihohin, shine kuma babban labarinmu. Akwai shafinmu na kai tsaye da ke cewa jihohi na saka dokar hana fita yayin da zanga-zanga ke kamari a faɗin Najeriya. Akwai kuma an sanya dokar hana fita a jihar Kano Najeriya. Akwai kuma wani daban ma da ke cewa an sanya dokar hana fita a jihar Borno Najeriya. To kuma a cikin a dai farkon shirin kun dai ji cewar wato A jihar Kaduna zanga-zangar ce ta kusan rikidewa tarzoma, inda jami'an tsaro suka cafke ɓata gari ɗauke da makamai. A kudu maso gabashin Najeriya kuwa jihohi biyu ne kaɗai suka gudanar da wannan zanga-zangar. Sannan kuma mun je jihohin wato Nasarawa da Neja da Plateau da kuma Benue, inda nan ma muka kawo muku rahoto kan wannan zanga-zanga. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. A gaida Khalifa Shehu Dokaji, a kuma gaida Fatahu Muhammad, a gaida sauran abokanan aiki. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC. Mu kwana lafiya.